A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi. Assalamu alaikum. 'Yan uwa, da farko ina ba da haƙuri saboda rashin farawa akan lokaci kamar yadda muka sanar a baya, da wasu dalilai da suka sha ƙarfin mu. Kamar yadda muka fara bayani wancan karo na baya kan halin da al'ummar ta samu kanta a ciki na sukan kai da mai da kowane laifi kan musulmi, ma'ana musulmi ya sha zagi a waje wajen waɗanda ba musulmi ba, ya sha zagi wajen 'yan uwansa musulmi akan shi bai daidai, wanda ba musulmi su zage shi a matsayin cewa shi ba musulmi ne, shi ɗan ta'adda ne. Musulmi wasu su zage su ce ai ba yi da haɗin kai, yana da talauci, yana da ci baya, ya fi kowa rashin karatu, ya fi kowa. Musulmi dai zagi ta ciki, zagi ta waje. In musulmi ya buɗe baki zai suka, musulmi zai zaga. In wanda ba musulmi ya buɗe baki zai zagi, shi ma musulmin zai zaga. Anya wannan abun ya tafi daidai, ana ganin daidai ne, ba wani abu. Idan wanda ba musulmi ba ya zagi musulmi, farko abin da musulmi zai buɗe baki ya faɗa sai ce laifinmu ne, ai gaskiya suka faɗi. Shi ko musulmi sannan ya faɗi na wasu ƙarin laifuffuka kuma ce eh, wannan ma laifinmu ne mu musulmi. Sai ya zama kamar mun waye gari cikin wani yanayi na ittifaki cewa musulmi mai laifi ne, musulmi shine kowa matsala a duniya. In ji wa? In ji wanda ba musulmi ba, in ji wa? In ji musulmi kansu. To amma yawanci za ga koke-koken in daga musulmin ne, kukan ya fi karewa a matsayin rashin ci gaba na abin duniya. Sai a ce musulmi sun fi kowa talauci, sun fi kowa rashin karatu, jahilci, sun fi kowa, in ka irga abubuwa na ci gaba na duniya su ne kullum a baya, ba su da ilimi, ba su yi karatun boko, ba su yi, ba su ƙirƙire-ƙirƙire, ba su da haɗin kai, ba su duk dai kai kan matsala ya ƙare a gidan musulmi, in ji musulmin kansa da wanda ba musulmi ba. To wannan yana da haɗari musamman wajen auna musulmai ta hanyar abin duniya. Kamar yadda na faɗa karatun bayan ba ku manta ba, cewa wannan tsohon magana ne, ba yau aka fara shi ba. Tun annabawan da suka gabata ma dalilan da kafiran suka ba su kenan. Har da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalilan da kafiran Makka suka ba shi kenan. Na cewa ba su musulunta ba ne don sun ga mabiyan nasu duk talakawa ne, ƙananan mutane ne wanda daga bayi sai marasa sana'a sai wanda ba kowa ba. To wannan inda shi ka auna daman Allah ya yi amfani da wannan ne don ya jarrabe mu kuma ya auna ƙarfin imani, sannan kuma ya kori duk wanda wato ke auna musulmi da wannan. Allah bai mana alƙawarin sakamakon mu a duniya ba. Ba ina nufin wai ba mu da rabon duniya ba, ina nufin kar mu nemi duniya ba, ina nufin ba za a auna mu wajen tara abin duniya a ce wai nan ne muka ci baya ko mun ci gaba ba. Wannan ba ma'auni ba ne. Saboda me? Saboda shi wanda ba musulmi ba, tunda bai da rabo a lahira, shi kuma Allah rahamaniyarsa ta ƙi a ce kwata-kwata ba za ka amfana da shi a duniya ba, ba za ka amfana da shi a lahira ba. Allah ba zai haka ba. Ba wanda Allah zai halitta a duniyan nan da ba zai amfana da Allah ba. Kai ba ma halitta ko wace ce ko ba mutum ba da Allah zai yi ta wanda ba rahamar Allah ba zai same ta ba. To in dai ba ta da rabon na duniyan, dole na lahiran za a ba ta na duniya. To mun kawo misalai da yadda kafiran Makka suka nemi, yadda kafiran Annabi Nuhu alaihi salam suka nemi ya kori miskinan mabiyansa in yana so saurare shi. Ya gaya musu cewa, suna gaya musu cewa "Anu'minu laka wattaba'aka al-arzaluna, qala wa ma ilmi bima kanu ya'maluna, in hisabuhum illa ala rabbi law tash'uruna wa ma ana bidaridil mu'minin." Ma imani da kai mu bi ka bayan kaskantattu ke biye da kai, wato mutanen da ba su kowa ba. Sai yake ce musu wa ma ilmi bima kanu ya'maluna, ni ban san, Allah kaɗai ya san sirrinsu, ya san wajensu, kuma hisabinsu bai kaina, yana kan Ubangiji. Amma ni wa ma ana bidaridil mu'minina, Yadda Allah ma ya ce wala tadridul ladina yad'una min rabbihim bil ghadati wal ashi, ba zan taɓa koran mu'mini ba saboda talaucin su ko kaskancin su ko ina na illa nadhirun mubin. Hakan baya nufin justification na rashin karatu ko rashin ƙoƙarin neman arziki. Za mu nema, amma kar mu samu inferiority complex a lokacin da muka auna muka gama wanda ba musulmi sun fi yawan abin duniya. Wannan haɗari ne babba, saboda wannan inferiority complex ɗin, wato jin ƙasƙanci, jin cewa mu ba su kowa ba ne. Yau in musulmi na da matsala a duniya, shi babu kamar wannan. Musulmin farko, na gaya muku, sun rayu a yanayin da ya fi namu talauci, ya fi namu wahala, ya fi namu babu, amma me ya bambanta su da su? Izza da jin kimar musulunci a zuci. Musulmi a Madina zai je ya kwadago a gonan Bayahude ya biya shi, amma yana yau Bayahudan kallon Bayahude ga iyakansa, ba musulmi wanda ke ga iya matsayinsa. Shi kuma yana kallon kansa kima ta Allah, cewa daga Allah sai annabi sai mu'mini. Har na ga wani abin tausayi a social media, yana wazi yana cewa wani balarabe ne ko kaman balarabe ne, balarabe ne, yes, yana faɗi da larabci. Wai yanzu ka dubi musulmi yadda ba su da suka fi kowa talauci da kaskanci da waye waye, wai ka ce masa walillahi izzatu wali rasuli walil mu'minina. Da Allah ka ji. Wai yanzu ka dubi musulmi ba su da kuɗi, ba su da kimiyya da fasaha, ba su ne na farko a duniya ba. Me ma suka contribute a duniya in ban da wai kiyayya da wai mu kawai dole mu ki abin nan da sauransu? Musulmi ne. Wai kuma ka kalli musulmi wai ka ce wallahi izzatu rasulul mu'minina, ina izzan take wai? Ashe izzan sai an auna ne an gani. Ai ya manta lokacin da wannan ayat ta sauka a Madina ta sauka. Sura cikin suratul munafiquna gaba ɗaya surar ta sauka lokaci guda, ayoyin surar. To wannan surar ta sauka a lokacin fa amsa ta ba da. Munafikan Madina suka ce la in rajana ila al Madinati la yukhrijanna al a'azzu min al azalla. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, shine ya faɗi a wurin yaƙi. Da a wurin yaƙi ne ma abin ya faru, saboda an samu faɗa tsakanin wani balansare, a wani musulmi na kirki da muhajiri, kai wani muhajiri yaron Sayyidina Umaru, da kuma wani balansare. Shi balansarin yana cikin kam na munafukai, yaron Ibn Ubay. Shi gona yaron Sayyidina Umaru. Sun je wajen ɗiban ruwa a inda suka sauka, sai musu ya haura har abu ya kai ga faɗa. Da abu ya kai ga faɗa, sai shi balansarin ce ihu ya ce ya lal ansar, wayo lansar, ku taimake ni, ga muhajiri zai kashe ni. Shi kuma muhajiri ya ce ya lal muhajiri, wayo muhajiri, ku taimaka mun, ga lansaru za su kashe ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan ce auzu, sai Ibnu Ubayyin ya ji, da ya ji wannan magana, shugaban munafukai, da ya ji an yi ihu sai ya ce awa fa'aluwa, awa kar fa'aluwa, a har sun fara mana haka. Wannan misalin mu da su wato kamar misalin Laraba na sammin kalbaka ya kulka ne, ka ciyar da karen kai cinye ka. Mutane ku kaura ku zo garin mu, ba ku da kuɗi, ba ku da abinci, ba ku da gidaje, ba ku da komai, mu ba ku gidajen mu, mu ba ku kuɗaɗen mu, ba ku abinci. Shine yau kun yi ƙarfin da za ku yaƙe mu? To lallai in mun koma Madina, la in rajana ilal Madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-azalla. Tabbas waɗanda suke da za a auna mu da muke da girma tun da gari namu ne, mu ne masu gari, za mu kore kuma ku ne kaskantattu wanda kuka zo ba ku da komai, muka ba ku duk abin da kuka samu yau a Madina muka ba ku. Ba wai a lokacin sai Allah kuma turo muhajirai yawan kuɗi da dukiya da waye suka fi lansaru, suka fi munafikan kuɗi ba. Ana yadda ake sun fi su munafikan suke da yawan kuɗi da gidajen, amma Allah ya ba da amsa ce walillahi izzatu wa li rasuli wal girma duka na Allah ne shi kadai, sai kuma manzon sallallahu alaihi wa sallam, sai mu'mini.
An san cewa watakila in munafiki ji wannan ce wani girma, suna da kuɗi, gidajen su nawa, dukkan su nan masu gidaje a cikin Muhajira nan, mu a cikin Lansaru mu ka ba su, mutanen Madina mu ka ba su. Ta yi wani ya faɗi haka, sai Allah ce walakin al munafiqina la ya'lamu. Munafika ba su gane wannan maganan ba, dan za su auna ne da yawan gidajen su ce shine girma, su auna da yawan kuɗi su ce shine girma, su auna wannan girman da Allah ke magana ya wuce hankalin munafiki. Ka san munafiki ko in dai ga dukiya dole ya da dukiya ce. Kafiri in ya ga dukiya dole ya da dukiya ne. Wannan kan duk wannan ba za ka ce walakin munafiki na la ya'lamuna ba. Tabbas in ka fi shi kuɗi, komai munafincin sa ya yadda ka fi shi. In ka fi shi yawan gidaje ka fi shi, in ka fi shi arziki ya yadda ka fi shi, ba zai ja ba. Amma abin da ba zai taɓa ganewa ba shine a ce baka fi shi ba, Allah ya ce ka fi shi, shine ba zai gane. Ya auna a zahiri ya ga ya fi ka yawan kuɗi, ya fi ka komai, kuma Allah ce ka fi shi, to shine wannan walakin dal munafiqina la ya'lamuna. Ba su taɓa gane irin wannan ba. Kaga yan uwa, wannan ma'ana ta fito fili cewa ma'aunin Qur'ani ma ba da wannan yake aunawa ba, yana aunawa ne da tsoron Allah shine girma, ba wai tara abin duniya ba. Da haka abin da muka rasa yau ba wai dukiya ba ne, ba wai kuɗi muka rasa ba a matsayinmu na musulmai, ba ma kimiyya da fasaha muka rasa ba. Abin da muka rasa shine na farko tsoron Allah, na biyu jin kiman kai a matsayinmu na musulmi. Shi musulmi bai bukatan ya kuɗi don ya yi kima, bai bukatan ya yi mulki don ya yi kima, bai bukatan duk waɗannan. Zai nemo su ne saboda sabubba ne na tabbatar da darajar nashi, amma ba su ne darajar ran da ka sauka ka faɗi ba, ran da ka talauce kai ba mutum mai daraja ba ne bayan kana musulmi. Zai nemo su ne don ya tabbatar da kima da daraja. Dole tashi nemi kuɗi, dole tashi nemi mulki, ya nemi abu da waya da waya da wannan zai neme su ne saboda ya tabbatar da izzan har a al'alamul maddi, wato a duniya irin ta madda ta abin duniyan ma, ya tabbatar da kima da daraja na musulunci. Amma bai nufi in ya rasa su ba ya faɗi. Bai faɗi ba, bai faɗi ba. Saboda al'ummar da muka gada su ne na sahabbai, akwai a cikinsu wanda bai da addu'a kullum sai cewa Allah ya ƙara masa talauci, Allah ya ɗaura mar ciwo, Allah ya ƙara masa ƙasƙancin duniya. Kai dan Allah dan annabi, in wannan tafsirin da muke wa girma da daraja shi sahabbai suke wannan ya fara ya roƙi wannan abubuwan. Bai da addu'a ba sai dai Allah ya ƙara masa talauci, wanda kullum magiyan kuɗi muke roƙo Allah ya ba mu kuɗi, kuma har yanzu ban fasa muna roƙo Allah ka ba mu kuɗi, ba kuma laifi ba ne, Allah ka ba mu kuɗi ba wani abu ne. Amma shi kullum addu'ansa Allah ya bashi, Allah ya ƙara masa talauci, ya ƙara masa ciwo, kada ya zauna a cewa lafiyansa lau bai so, ya so kullum bai da lafiya, ya ƙara masa ƙasƙancin duniya. Dan Allah jama'a ku duba makarantar da za ta haifi irin wannan da makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kai ka san wace iriyar makaranta ce. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gane. Zan tsaya wannan magana insha Allah sai nan gaba mun zo za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum.